A jiya 18 ga watan Maris, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers, inda ya dakatar da gwamna Fubara da mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokokin jihar na tsawon watanni 6. Matsalolin jihar Rivers sun fara ne daga lalata bututun mai da aka yi da gangan, inda hukumomin suka kasa ɗaukar matakin da ya dace. A cikin jawabin da ya yi ga 'yan Najeriya a jiya, Shugaba Tinubu ya bayyana cewa gwamnan da mataimakiyarsa ba su sanar da shi halin da ake ciki ba yayin da rikicin ke ta ƙara muni. Ya ce matakin da ya ɗauka wajibi ne domin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar da ke fama da rikicin siyasa. Ya kuma ƙara da cewa babu wani shugaba na gari da zai zuba ido yana kallon ana samun matsala ba tare da ɗaukar hukuncin da ya dace ba. Baya ga hakan, shugaban ya naɗa Vice Admiral Ibok Ekete Ibas mai ritaya a matsayin mai kula da mulkin jihar har na tsawon watanni 6. Bayan wannan matakin na shugaba Tinubu, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya soki wannan hukunci a shafinsa na X, yana mai cewa yaudara ce kawai ta siyasa, ya kuma zargi Tinubu da hannu a cikin rikicin da ke faruwa a jihar ta Rivers. Yayin da al'ummar Rivers ke ƙoƙarin fahimtar abin da ke faruwa, 'yan ƙasa na fatan samun zaman lafiya da kuma ci gaban ƙasar gabaki ɗaya. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.